Yawwa, to assalamu alaikum mutanen faɗin duniya ga baki ɗaya, ina yi ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To a kullum dai kamar yadda kuka sani dai, ni ba ɓoyayye bane, ni ne naku sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalim. To amma duk ba wannan ba ma dai, shin kun san me ke faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Ai abin da yake faruwa shine Lawal Sabi'u zai yi aure.
Da gaske kake yi?
Warre ko da gaske nake yi, Lawal Sabi'u zai yi aure, wacce zai aura kuma ita ce Naja'atu Abdullahi.
Yaushe?
11 ga watan 11 idan Allah ya kai mu za a ɗaura auren Lawal da Naja'atu Abdullahi.
Na samu wannan labarin.
Alhamdulillah, tunda ka samu wannan labarin, shi yasa ni ma yau nike gaya mu kowa saboda kowa ya samu wannan labarin, saboda wannan bikin biki ne fa wanda za a yi shagali.
Sannan wannan shagali da za a yi abu ne na al'ada.
Kware kuwa, saboda wannan bikin na Lawal da Naja'atu biki ne na goge reni, biki ne na manyan yara, biki ne na soyayya, aure ne na auren gata.
Ba abin da zai hana yiwuwar wannan auren insha Allah.
Kware kuwa, ai aure kamar an yi an gama ne in Allah ya yarda, saboda kamar yadda na gaya muku 11 ga watan 11 za a ɗaura wannan auren.
Daman Taska ya gaya mu.
To daman ba dole Taska ya gaya miki ba, saboda Taska ya san cewa wannan biki ne na manyan yara, biki ne na soyayya, biki ne wanda za a yi shagali, biki ne wanda za a ci abinci, za a ci shinkafa, za a more, za a gyagije. To da farko dai ina gaida iyayen amarya, ina gaida iyayen ango, iyayenmu Allah ya ƙara muku daraja da albarka, ku ci gaba da sa mana albarka da addu'a kamar yadda kuke mana, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Sannan kuma ina gaida dangin ango gabaki ɗaya, ina gaida dangin amarya gabaki ɗaya, ina gaida abokanan ango, ina gaida ƙawayen amarya, Allah ya ƙara haɗa kanku a duk inda kuke.
Amin, amin.
Don haka dai Naja'atu, muna taya ki murna da samun miji kamar Lawal, saboda Lawal mutum ne wanda bai da matsala, mutum ne wanda ya iya mu'amala da mutane, mutum ne mai neman na kansa. Mu dai kawai fatan da muke, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Amin, amin.
Kai ma Malam Lawal muna taya ka murna fa da samun Naja'atu a matsayar matarka, saboda kayi zaɓin da ya dace, ko ba gaskiya ba? Saboda dangi maza da mata, abokai, abokanan arziki, makota, kowa da kowa yana farin ciki da wannan auren, saboda wannan zaɓin yayi.
Kwarai kuwa.
Don haka dai ina ƙara gaya muku, Malam Lawal ya ce in sanar muku da cewa yana gayyatar kowa da kowa, abokai, abokanan arziki, yan uwa, duk wanda Allah ya bashi dama zai iya zuwa gurin ɗaurin auren nan.
Kwarai kuwa.
Don haka dai za a tashi daga garin Kano za a tafi Adamawa State a Ahmadu Bello Local Government, a nan za a ɗaura auren da misalin ƙarfe 10 na safe insha Allah.
Daman Taska ya gaya mu.
To ke ai dole Taska ma ya gaya miki, shi fa Taska tun da an ce za a ci shinkafa za a yagije a gurin ɗaurin auren nan gabaki ɗaya kasa natsuwa, yanzu haka ma ya kai kayan shi wanki da guga, jira kawai ke ranar ɗaurin auren nan ta yi ya sa saboda ya je ya ci shinkafa ya more ya gyagije. Kuma fa ni ma ban ga laifin Taska ba fa, dan ko ni ma sai na je a matsayina na sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim, wallahi idan na fara cin shinkafa ba zan raga mata ba. Kuma ni ma fa ba ni kaɗai zan je ba fa, Oga Daushe ma ya ce zai je saboda ya ji labarin a gurin bikin nan za a sha Fanta.
Kai.
Daman na daɗe ban ci sakwara ba, kuma na ji labarin cewa a gurin bikin na har sakwara sai an yi.
An zo daidai inda nake so a zo.
Ashe muna tare da kai kenan mutumina, dan yin da nike son sakwara, wayyo Allah ba a magana. To ai shikenan, ni dai ina ƙara tuna muku dai kada dai ku manta wannan ɗaurin auren Lawal Sabiu Kosawa ne da Naja'atu Abdullahi Mai Gadi.
Kwarai kuwa.
Don haka daga ƙarshe dai muna ƙara yi ma ango da amarya fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya da duk wata ƙaruwa da ake buƙata ta aure, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya Allah.